إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta 14 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wanda hakan ya zo daidai da 3 ga watan 3, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowace safiya ta Ramadan a wannan masallaci da ke nan ƙofar marigayi mai martaba Sarkin Potiskum da ke nan Tudun Wada cikin garin Potiskum, jihar Yobe, Najeriya. Kuma insha Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu ɗora daga inda Gwani Tijjani ya tsaya, wato farkon Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda ita ce sura ta 12 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Akramakallahu, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
To, wannan sura sunanta Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, saboda abin da ya zo cikinta na labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, alkarimu ibn alkarimi ibn alkarimi ibn alkarim, a babba ɗan babba, jikan babba, tattaɓa kunnen babba. Kuma kissa ce, a sura ce wacce take jami'a, wato matattara, ta ƙunshi ƙissoshi da labaru mabambanta. Sannan sura ce wadda ta ƙunshi fa'idodi da darussa waɗanda suke masu tasiri da kuma amfani ga musulmi. A Suratu Yusuf ana ce mata musalliya. Abin nufi da musalliya, Suratu Yusuf tana lallashin zuciya. Shi yasa idan kana cikin damuwa, to Suratu Yusuf maganin damuwa ce. Suratu Yusuf maganin damuwa ce. Ama ana ma rubuta ta a sha saboda maganin damuwa ce. Sannan kuma karanta ta yana tafiyar da damuwa, musamman idan kana tsinkayar ma'anoninta, kana riskar sashen ma'anoninta, ko da ba duka ba, kana tsinkayar wani ɓangare na ma'anoninta, to tana kwaranye damuwa saboda irin abubuwan da ta ƙunsa. Suratu Yusuf sura ce wacce take da ayoyi 111 a cikinta, kuma sura ce Makkiya. An saukar da ita a garin Makka, kuma babban darasin da take isarwa ko take koyarwa shine tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, domin wannan dama shine abin da dukkan kissoshin annabawa babban saƙon da suke isarwa shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kamar yadda aka sani, Alƙur'ani dama ɓangarori uku ya ƙunsa. Ƙur'ani ya ƙunshi Tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine babban saƙo wadda Ƙur'ani ya ƙunsa. Sannan kuma na biyu, Ƙur'ani ya ƙunshi bayanin hukunce-hukunce, wanda wannan shine ɓangare na biyu na Alƙur'ani. Na uku sai kuma alkasas wal akhbar, ƙissoshi da labaru. To, Suratu Yusuf tana hikaito mana ƙissa ce ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ‘yan uwansa. Kuma kamar yadda aka sani, ƙissoshin da Alƙur'ani dama ya ƙunsa, kamar yadda za mu ji a gaba, ahsanul ƙasas Ƙur'ani ya ƙunsa. Duk labaru waɗanda suke an jirkita su, labarun annabawa waɗanda suke cikin littattafan Ahlul Kitabi, waɗanda aka jijjirkita su, aka yi ƙare-ƙare a cikinsu, daɗin gishiri, aka jirkita su daga yadda suke, Ƙur'ani ya yi ƙoƙarin tato waɗannan labarun, ya bayar da su yadda suke. Kuma shi Ƙur'ani kai tsaye in ya ɗauko ƙissa, darasin da ke cikin ƙissar kawai yake son ya isar maka. Menene babban abin da ya kamata kai mai sauraro ka fahimta dangane da wannan labarin? Menene saƙon da wannan labarin yake ɗauke da shi? Shi Ƙur'ani yake ƙoƙarin ya baka, yake ƙoƙarin ya isar maka. Saboda haka ba wai mujarradin awaɗif ko kuma tayar da emotion a cikin labari shi kawai Ƙur'ani yake nufi ba, a'a, menene babban saƙo da labarin ya ƙunsa? Wannan shine Ƙur'ani yake ƙoƙarin ya ga cewa ya isar maka. Shi yasa kissoshi na Ƙur'ani zaka gansu a taƙaice a taƙaice suke, kuma babban garadin da labarin ya ƙunsa, babban manufan labarin, sai ka ga a fili take, ba a ɓoye ba. To shi yasa labaru na Alƙur'ani suka zanto ahsanul qasas, mafiya kyawun labaru. Saboda haka wannan sura ta Yusuf alaihi salatu wassalam, muna fata, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da za mu ji a cikinta, ya fahimtar da mu ma'anoninta, manyan darussan da ake so a fahimta a cikin wannan ƙissa. Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da mu. Kuma kamar yadda aka sani, Suratu Yusuf ko ƙissar Annabi Yusuf alaihi salam wata ƙissa wanda har yau ba a daina sharhi da rubuce-rubuce a kanta ba, wato saboda irin abubuwan da ƙissar ta kunsa. Duk wani mai karatu ko mai nazari ko mai rubutu, idan ya kalle ta, to sai kaga ya ciro abin da waninsa bai ciro ba. Duk wani mai sharhi idan ya kalle ta, sai ya zaƙulo wasu abubuwa a cikinta wadda za ka ga waninsa bai iya zaƙulo su ba, saboda darussa ne waɗanda suke la nihayata laha, wato darussa ne da ba su da iyaka. Saboda haka har abada ba za a daina zaƙulo nukat Yusuf alaihi salam. Ko malamin ne guda, wato idan ya karanta kissar yanzu, to bayan watanni ko bayan shekaru idan ya dawo ya sake karanta ta, to darussan da zai isar ba su ne waɗancan da ya yi a baya ba. Sai ya ƙara gano waɗansu fa'idodi, waɗansu irin. Akwai buƙatar ba da aron kunnuwa sosai domin bibiyar wannan kissa da kuma ɗaukar darussan da wannan kissa take ɗauke da su. Allah ya amfanar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da harufan da ake ce musu al-huruful muqatta'a, wato alif lam ra, wanda waɗannan harufan babbaƙu wanda aka buɗe sashen wasu surori na Alƙur'ani da su, wanda suka kai 29. Malamai abin da suke cewa a kansu shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Su waɗannan harufan a cure wuri guda a dunkule a ce alif lam ra, Allah shi ya san ma'anar wannan. Amma a ɗaiɗaiku, alu da lanjaye da kuma ra, wannan ai an riga an san cewa harufa ne da ake ce musu harufan babbaku ko kuma huruful mabani. Domin dama harufa, kamar yadda aka sani, akwai huruful mabani wanda da su ne ake gina kalmomi, ake gina jumloli, waɗanda suke guda 28, sun fara da alif sun ƙare da ya'u. Sannan kuma akwai huruful ma'ani, harufa na ma'anoni waɗanda aka san su a cikin harshen Larabci, wanda ake kawo su domin bayyana wata ma'ana, irin su ala, irin su ila, irin su bi, irin su min, da makamantansu, irin su inna da anna da sauran harufa waɗanda ake ce musu huruful ma'ani.
To huruful ma'ani an san ma'anoninsu, huruful mabani an san me ake nufi da su, da su ne ake gina kalmomi, ake gina jumloli. To a ɗaiɗaikunsu an san cewa waɗannan harufan alif da lamun da ra, an san waɗannan huruful mabani ne. Amma kawo su a dunkule a ce alif lam ra, wannan Allah shi ya san hakikanin abin da yake nufi da wannan. Amma malamai suka ce daga cikin sirrurrukansu ko hikimomin da suka sa aka buɗe sashen wasu surori da su shine kalubalantar Larabawa. Kalubalantar Larabawa cewa wannan Alkur'anin da kuke jayayya da shi, abubuwan da ya kunsa na kalmomi da jumloli, kalmomi ne da jumloli dai na Larabci da kuka sani. Saboda haka balaraban littafi ne, littafi ne da aka saukar da shi da harshen Larabci, ku kuma Larabawan ne. Ga ma irin harufan da aka gina kalmomin, harufa ne waɗanda kuka san su, ga nan alif, ga nan lamun, ga nan ra'un, wani kuma ga alif, ga lamun, ga mimun, ko ga ha'un, ga mimun, ko ga kafun, ga ha'un, ga ya'un, ga sadun. Ku ɗau waɗannan kalmomin, ku ɗauki waɗannan ɗaiɗaikun kalmomin waɗanda huruful mabani ne dama kun san su, ku gina naku kalmomin da jumlolin waɗanda za su yi kwatankwacin Alƙur'ani in kun isa. Tunda kuke cewa a launa sha'u la kunna misla hadha, kuma in muna so za mu iya kawo zance wanda zai zama daidai da wannan. To ku ɗauki waɗannan harufan ku gina naku kalmomin da jumlolin wanda za su yi kwatankwacin Alƙur'ani in kun isa. Kenan kamar wani nau'i ne na ƙalubalantar su, wanda kuma ba su iya amsa wannan ƙalubalen ba, wanda Ƙur'ani ya yi ta ƙalubalantar su kamar yadda aka sani a maratibu ta'addi, matakai na ƙalubalantar su da Ƙur'ani ya ta yi, wanda kuma ba su iya amsa wannan ƙalubalen ba. Suka ce shi ya sa ma galibi in aka ambaci irin waɗannan harufan sai ambatan Alƙur'ani ya biyo baya, wanda mun yi makamancin wannan bayanin a lokacin da muka buɗe tafsirin sura ta wato 11, suratu Hud, ko a wajen alif lam ra kitabun uhkimat ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa zikra lil mu'minin. To haka nan ma kaga alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. A lokacin da muka buɗe suratu Hud mun yi makamancin wannan bayani. Saboda haka suka ce wannan yana daga cikin watakila sirrurrukan da suka sa duk lokacin da aka ambaci irin waɗannan harufan sai ambatan Alkur'ani ya biyo baya. Kamar a nan ma alif lam ra sai aka ce tilka ayatul kitabil mubin, wato tilka ayatul kitab, waɗannan ko waɗancananka ayatul kitabi, ayoyin littafi ne al-mubin, wanda yake bayani filla filla, yake bayyana a ƙarya a gane ta a matsayinta na ƙarya, yake bayyana gaskiya a gane ta a matsayinta na gaskiya, yake bayyana halal, yake bayyana haram, yake bayyana mai kyau, yake bayyana mara kyau, yake bayyana tafarkin gaskiya, yake bayyana tafarkin ƙarya. Shine tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, lallai mun saukar da wannan littafi a qur'anan arabiyyan, abin karatu ne arabiyyan balarabe, la'allakum taqilun, domin ku hankalta. Duk abin da yake da alaka da Alqur'ani, da Ubangiji subhanahu wata'ala zaɓar saye, sai aka zaɓe shi ya zanto mafi mafi kyau, mafi cika. Wato shi Alqur'ani ta fuskar hukunce-hukuncensa su ne hukunce-hukunce mafiya kyau, mafiya gaskiya. Haka ta fuskar kissoshinsa da labarunsa, haka ta fuskar harshen da aka zaɓa masa. Aka zaɓi harshen Larabci don ya zanto shi ne wato yaren da za a saukar da Alkur'ani da shi, saboda harshen Larabci shi ne afsahul lughat. A duka yarukan duniya ba a san wani yare mafi fasaha kamar yaren Larabci ba. Shine yaren da ya fi kowane yare fasaha, shine kuma yaren da ya fi kowane yare cika azanci da yawan kalmomi, kuma yaren da canji baya hujiran masa. Duk yarukan da ake da su a duniya, yanzu ka samu Bahaushen da ya shuɗe shekara 300, idan ya zo yana Hausa, mu da muke zaune a nan ba lallai mu fahimta ba, mu gane me yake cewa, saboda yadda yarukan canji ke bijiran musu. In ka ɗauki harshen Turanci yanzu, ka ɗauko Baturen da ya shuɗe shekara 100 da ta wuce, Ko shekara 200, in ya zo yana turanci, turawan yau sai ana yi ana fasara musu, ba za su gane me yake cewa ba. Amma kaga larabci yanzu ka ɗauko kifa na biki min zikira habibin wa manzili, yaron da yake naziri ya san me ake cewa, zai fahimta. Kun ga sama da shekara 1500 aka yi waɗannan rubuce-rubucen, amma yaron da yake naziri ko primary a yau an zo ana yi, ɗan balarabiya ya san me ake cewa, saboda yadda wato Allah ya yi ma yaran baiwa, yadda wato baya caccanjawa kamar yadda sauran yaruka suke caccanjawa. Sannan kuma yana da waɗansu mumayyizat waɗanda ba ka samun su a sauran yaruka in ba yaren larabci ba, wanda kuma wanda ya karanta yaren da sauƙi in ana wannan bayanin yake gane abin da ake nufi. Wanda ba balarabe ba, ba lalle ya riski wannan ko ya fahimci wannan ba. Yadda in ka ɗauki ɗaiɗaikun kalmomin larabci irin su misali akala, irin su kataba, irin su zahaba, irin su shariba, duk kalmar da ka ɗauka guda ɗaya, kataba yanzu kaga kalma ce mai harufa guda uku, to za ka iya kai ta juya ta har ka sarrafa ta sau shida. Ka ɗau wannan harafin ka dawo da shi gurbin wannan, ka ɗau wannan, misali kataba, to in ka sa kabata, su ne dai harufa, sai baka wata wato ma'anar daban. In ka ɗauki bakata, shi ma sai ya ɗauki su ne dai harufan, ka sake juya su, sai ya baka wata ma'ana. To haka kowace kalma za kana da damar ka sarrafa ta har sau shida, kuma kowanne in ka je ka duba ƙamu sai ya baka ma'ana. To larabci shi yake da ɗauke da irin waɗannan sirrukan a cikinsa wanda ba ka samun su a sauran yaruka. Saboda haka wato duk wani abu da ya shafi alkur'ani sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauka masa mafi wato mafi ƙololuwa, wato yarensa aka zaɓa mai yare wanda yake a duka yaruka ba irinsa. Sannan kuma ta fuskar wanda aka saukarwa sai aka zaɓi wanda shine wato khatamul mursalin, khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Aka zaɓi wanda yake shine sayyidul awwalin wal akhirin, ya zama shine wanda aka zaɓa don a saukar masa da alkur'ani. Haka kuma mala'ikan da zai zo da shi aka zaɓi wanda yake shine sayyidul mala'ika, mala'ika Jibril alaihi salam. Haka kuma ta fuskar zamani aka zaɓi zamanin da ya fi kowanne shine Ramadan. Kuma a Ramadan ɗin ma aka zaɓi wato kwanakin da su ne mafiya daraja, su ne wato mafiya ƙololuwar daraja a cikin Ramadan, su ne kwanaki 10n ƙarshe. Kuma a 10n ƙarshen aka zaɓi a daren da yake shine shugaban darare gaba ɗaya, aka zaɓi Lailatul Qadar. Haka kuma ta fuskar wuri aka zaɓi ashraful amakin. Bayan an zaɓi ashraful azman, zamanin da ya fi kowanne a duniya, sai kuma aka zaɓi ta ɓangaren wuri, wurin da ya fi kowane waje a duniya shine Makka. Ya zanto shine garin da aka zaɓi a saukar da alkur'ani a cikinsa. To shi yasa duk wani abu da yake da sila, wato duk wani abu da yake ya danganci ko ya raɓi alkur'ani, to sai da aka zaɓi wanda ya fi kowanne. Don ka gane wato girman wannan littafin na alkur'ani, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da shi balaraban littafi ne domin ku hankalta. Allah ya ce
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Wato Imamu Ahmad ibn Hanbal da kuma al'imam Ibn Jaririn a cikin tafsirinsa, da al'imam Ibn Abi Hatim shi ma a cikin tafsirinsa, da ma wasu malaman tafsirin daban a cikin tafsiransu sun kawo riwaya daga Abdullahi ɗan Abbas. Kamar yadda wannan riwayar an kawo ta daga wasu sahabban daban ba Abdullahi ɗan Abbas ba, kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas da wasu su. Sahabbai sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan ya ɗauki wani tsawon lokaci yana karantar da su hukunce-hukunce da dokoki na Alƙur'ani, suka ce ya ma'aikin Allah, lau qasasta alaina, ina ma ka karanta mana wata kissa, domin ɗan adam a ɗabi'arsa yana son jin labari, yana son ya ji kissoshi. Shi yasa ko karantarwa ce in ana garwayawa da kissoshi, musamman ma ga matasa da mata, Za ka ga wannan ya fi samun shiga, wato sun fi marari da kuma shauƙin wannan karantarwar da ake garwaya musu da kissoshi sama da kullum kawai a zo a yi ta bayanin hukunce-hukunce. Don ana garwayawa da kissoshi, sai ka ga ɗan adam ya fi jin daɗi. Saboda haka ɗan adam a bisa ɗabi'arsa yana son jin kissoshi, yana son jin labaru. Kuma wannan ne ma ya sa a yau duka aka saye tunanin mutane da fina-finai. To amma kyan labari ya zama na gaskiya ne, irin wanda Qur'ani ya kunsa. Kissoshi na Alqur'ani duk wato kissoshi ne wanda a ƙarshe Allah ya ce ma kana hadisan yuftara, ba wai kirkirarrun labaru ba. Kaga shabanin labaru na fina-finai, wani gato ne kawai zai je killace kansa a hotel ya dinga rubutun ƙarya da gaskiya, abin da babu shi kawai ya kirkiri labarin, ya kirkira mai jarumai da kowa, a zo kuma a kawo wa darakta, shi kuma mai karawa miya gishiri, shi kuma in ya kalli labarin ya ce to wannan labarin jarumi wane ne ya fi dacewa da shi, wuri kaza jaruma wance ce za ta fi dacewa a nemo ta. Wani ma kila sai an tafi wata duniya a je a nemo shi, kuma duk ƙarya ce ba. A zo a haɗa waɗannan jaruma a yi ciniki da su, a biya su, shikenan su zo su kuma su fara aiwatar da wannan labarin. Wani wajen a sa ka kuka, a ce ya kamata nan aka zo yan kallo su kuka, nan kuma ya kamata in aka zo a ga duk ɗan kallo dariya yake, nan kuma ya kamata a nitsar da ɗan kallo cikin kogin tunani. Saboda haka inda ake so ka yi dariya sai ka yi, inda ake so ka yi kuka sai ka yi, inda ake so ka nitse cikin kogin tunani a tayar maka da emotion ɗinka, shikenan kawai ka kama nazari kana tunani. Kuma a ƙarshe me ya result? Babu. A fakaice za a mai da kai kwarto, baka sani ba. A fakaice za a mai da kai munafiki, baka sani ba. A fakaice za a mai da kai mahassadi, baka sani ba. A mai da kai wawa, a mai da kai shaka tafi, duk baka sani ba. Kuma da kuɗinka. Yanzu babu inda lokutan kannanmu da 'ya'yanmu yake tafiya kamar wannan labarun banza da wani. Ba a gama wannan labarin ba an kirkiri wancan, ba a gama wannan ba an kirkiri wannan. Yanzu yadda kannanmu da 'yan uwanmu suke cinye lokutansu wajen bibiyar series ɗin nan, musalsalat kenan, yadda suke tafiyar da lokutansu wajen bibiyar wannan, wallahi da wani abu mai amfani suke bibiya da mu wuce inda muke, da mu wuce inda muke. To amma sai kaga duk wanda ka gan shi ya koma gefe da waya ya yi shiru ya shafe awa ɗaya, to wannan shirme yake kallo. Kaga mutum yana zaune yana jira ya ci awa ɗaya yana kallon wannan, ya tafi kuma ya koma wancan, ya tafi yana kallon wancan, kuma sai dai ya yi abin da zai iya gaji ya bari saboda yawansu. Musamman yanzu masu shirya fina-finai na Hausa shikenan duk sun gano fina-finai masu dogon zango, to kowane darakta ya karkata akalarsa ya koma wannan yake. Sai ka samu wato series ɗaya sai ka ga an yi guda 50, an yi guda 60. Kullum mutum yana jira mako ya zagayo, sati ya juyo, a ɗora daga inda aka tsaya. Har ka ga wai su 'yan kallon su suke ba da shawara a cewa to a gaya wa darakta ya kamata a kashe wani, wane ya kamata a kashe shi a fim ɗin, wancan ma ya kamata. Ana cikin yi wata ta mutu, to ya za a yi da ita? To a san yadda za a yi a kashe nata labarin a cikin fim. Wato kaga tabbacin abin kirkirarre ne, kuma wai mutane kuma a haka suke ba da kuɗinsu, suke ba da lokacinsu. Sai ka rasa to me ya samu wannan tunani a daidai lokacin da kuma ba akwai musalsalat, akwai fina-finai waɗanda ake cewa silsilatu a immatul huda. Duk wani jarumi da kasan an yi a tarihin duniyar nan an yi labarinsa. Cikin annabawa an yi kissoshinsu, kuma an yi ƙoƙari a tace waɗannan kissoshin. Manya-manyan jarumai da ka sani cikin sahabbai, su sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Ali, duk an yi fina-finansu wanda suke cike da hikimomi da ilimi, kuma an fassara su da yaruka mabambanta, kuma sun fi waɗannan fina-finan da ƙarairayi daɗin kallo. Cibiyoyin da suka yi fina-finan ma ba masu annin irin waɗannan ba ne, waɗanda ba su da ko sisi. Fim ɗin ma ba su sanya ake yin sa ba. Wayancan labaru ne wanda in an rubuta shi, professors ne a manya-manyan jami'o'i na duniya suke zama su rubuta labarin. Sannan aka rubuta labarin, sai an kai shi faculty na siyar, faculty na history, sun kalli Wannan labarin da kyau, an yi editing ɗinsa. Wannan hadisin da kuka kawo, hadisin da kuka dogara da shi bai inganta ba. Wannan asarin shi ne abin da ya inganta a wannan babu da aka kushi da wannan kusa wannan. Sai an zauna an yi wannan editing ɗin, sannan a je a ƙirƙiri garin da za a shirya fim ɗin. Kawai sai a yi wata 6 shirya garin ake yi. In kana kallon fina-finan su, 'yan Siriya ne suke. Sai a yi wata 6 garin ake kerawa don ya dace da labarin. Sannan da yawa za ka samu actors ɗin professors ne a jami'o'i. A ce to wannan wani professor na tarihi in ya kalla sai ya ce to wannan role ɗin ni zan yi playing ɗinsa, domin duk wanda za mu ɗauko ba zai ba mu abin da muke so kamar ni na zo ni na playing role ɗin da kaina ba, saboda saƙon ya isa yadda ya kamata. Amma sai kaga mutanen duk ba su san wannan ba. Kuma a kawo labarin a shirya shi yadda zai tafi da hankali, yadda zai tafi da tunaninka, wato kafin ka gama kallon na ɗaya kana shauƙin ka kalli na biyu. Banda kuma waɗansu kissoshi irin kissoshin su wato Majanunu Laila, waɗannan duka kissoshi ne masu daɗi wanda duk an zauna an shirya su a cikin fim, an kuma rubuta su a matsayin labaru, wanda kaga duk marubutan hankalinsu baya tafiya kan nan. Yanzu masu rubuce-rubucen labaru na Hausa, sai mutum wai ya zauna yana kirkira wani kirkirar labari za ka yi. Ga nan labaru ingantattu suna da cikin littattafai a rubuce, ka ba wa mutane ilimi. Kuma abin da ake buƙatar dama kawai a samu abin da za a karanta ne ko to kuma ka kawo mutane abin da za a karanta. Sannan kuma wannan labari ne sahihi wanda yake cike da darussa da ilimi. Baka buƙatar sai ka je ka zauna ka kirkiri labari ka sa mai wani suna na ƙarya wanda babu shi kwata-kwata. To duk irin wannan sai kaga hankalin marubutan mu baya kai. Sannan kuma masu sha'awar kallon ba su ma san da wannan ɗin ba, balle su je su kalla. Yanzu in ka ɗauki fim ɗin da aka yi na wato Majanunu Laila, yadda aka bibiyi labarin da yadda aka kawo labarin, idan kai ma abocin son kallon soyayya ne, wa'annan masu fina-finan nanayen na Hausa ƙarya suke su iya shirya fim kamar wannan, ba su yi saba wannan. Ina suke ba da kuɗin da za su yi wannan? Ba su da shi. Yadda aka bi kissar kwabo da kwabo, aka rerayo ta, aka tankaɗo ta daga littattafai, aka yi amfani, idan kai mai jin harshen Larabci ne a ƙare ka a yaren naka, a baka jarin kalmomi. Sannan kuma kusan wannan diwanin na Majanunu Laila, kusan duk a fim ɗin sai da aka zube shi. Duk wani baiti da kasan yana da alaƙa wadda ita Lailan ta yi ko kuma wanda shi Majanunu Lailan ya yi, shi Kasu Mulawai, sai da aka yi ƙoƙarin wato hikaito shi a cikin wannan abin nan. In dai ka haddace baitin to sai ka ji shi. Da kuma ma wato ina ne yankin da suka rayu, aka je yankin da garin wanda duka suna yankin Najat, suna can a gabashin Saudiya, yankin Suriyat. Dama wannan yankin ne a nan dama su Majanunu Laila aka yi su yankin Najat. Akwai ma Madinatu Laila, ita ma tana cikin ƙasar Saudiya a yau, inda Lailan ta rayu, amma sa wa garin sunanta. Yana ɗaya daga cikin local government na yankin Saudiya. To duk irin waɗannan abubuwa sai a ƙare ka a tarihance, a ƙare ka a ilmance. Kai ka san ba abun banza kake kallo ba, amma duk mutane galibi wannan baya cikin, ba su ma san akwai su ba. In kai mai jin Turanci ne, duk wanda aka yi za a juya shi a sa mai dablaja, ya zama kana kallon ka, in baka sani ba ma ka ɗauka da Turancin aka tsara abu. To an yi wannan, amma mutanen mu galibi ba su bibiya, mutanen mu ba sa bibiya. To lallai wato ɗan adam yana da son labari, yana da son kissa, amma ya kamata in za ka shagala da bibiyar kissoshi da labaru, ka sami labaru masu amfani irin wanda Qur'ani ya zo da su, irin labaru waɗanda suke ingantattu na gaskiya, irin labaru waɗanda in ka karanta su ko ka saurare su zai zanto akwai wasu darussa da ka fita da su. Ba labarin da in ka gama karanta shi yanzu kuna nan na series za a gama kaga an yi episode guda 100 ma, amma ka tambayi mutum tsakaninsa da Allah a ce a bashi abin rubutu, a ce rubuta mana darussan da ka fita da su, ba zai iya rubuta kwakwaran abu biyar ba. Kawai dai ya yi dariya a wurin dariya, ya ji haushi, an ɓata masa lokaci, shi ne kawai. In ma akwai darussan da ya samu to waɗannan ne.
Ya bata lokacinsa a banza da wofi. Saboda haka yadda mutanenmu suke bibiyar labaru da kissoshi, da a ce haka suke bibiyar wasu abubuwa masu amfani ko labaru suke bi na gaskiya irin waɗannan, to lalle ko shakka babu da an samu fa'idodi masu tarin yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ba karanta ko? Na.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka, mu ne muke karanta maka ahsanal Qasas, mu ne muke kissanta maka ahsanal Qasas, mafi kyawun kissoshi, mafi kyawun labaru. Kamar yadda muka ambata, duk abin da ya shafi Alkur'ani to an zaba mai ahsan ne. Shi yasa kissoshin Alkur'ani su ne ahsanul Qasas, mafiya kyawun kissoshi ne, domin ba kissoshi ne kirkirarru ba irin wanda ake gani a fina-finai ko kuma waɗanda ake rubuta su a cikin littattafai. A'a, kissoshi ne waƙi'iyya, kissoshi ne na gaskiya, jaruman kissoshin da gaske ne an yi su a tarihi. Su ne Alƙur'ani yake hikaito mana domin mu ɗauki darussan da suke ciki. Bima auhaina ilaika, ta hanyar abin da muka yi wahayinsa gare ka, hazal Qur'an, na wannan Alqur'an. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Wa in kunta min qabli, lalle ka kasance min qablihi, kafin ai maka wahayin wannan Alqur'ani, la min al-ghafilin, kana cikin rafkanannu wanda baka san wannan labarun ba, kana cikin waɗanda ba su da masaniya game da wannan labarun, ma'ana baka samu waɗannan kissoshin ba sai ta hanyar wahayin da Allah ya maka. Kaga kissoshi ne na wahayi, kaga ko ai waɗannan su ne kissoshi da suka kamata a ɓata lokaci wajen bibiyar su da kuma zakulo darussan da suke cikin su, kamar yadda Allah ya ce ahsanul Qasas. To wancan hadisin na Abdullahi dan Abbas wanda muka ambace shi, cewa sahabbai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law qasasta alaina ya rasulullah, ina ma ka ba mu labarin kissoshi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suratu Yusuf. Kuma bayan an yi ta karanto musu kissoshi da labarun annabawa, sai kuma suka sake cewa law haddastana, ina ma ka karanto mana kuma zantuka waɗanda za su ratsa zuciyarmu. To sai Allah ta'ala ya saukar da Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutashabihan masani taksha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Wato sai zanto ahadis, zantuka da Qur'ani ya kunsa, su ne zantuka mafi ratsa zuciya. Shi yasa kissoshin Alqur'ani ahsanul Qasas ne, sannan kuma ahadisul Qur'an wato ahsanul ahadis ne, su ne mafiya kyawun zantuttuka. Wanda wannan da yake nuna komai na Alkur'ani ahsan ne, wato duk abin da yake yana da alaka da Alkur'ani to an zaɓi mafi cika, mafi kamala. Shine nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Iz qala Yusuf li abihi ya abati. Tunawa al'ummarka, karanto musu lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam, wanda shine jarumin wannan kissa, ya faɗi li abihi, ga babansa, ya ce ya abati. Wannan kalmar ta ya abati, wato asalinta ya abi ne, ya abi. To sai aka musanya wannan ya'un nida ɗin, wato ko ya'un mutakallim. Wannan ya'un mutakallim ɗin, ya'un ta wanda ita ce lamirin mai magana wanda take ƙarshe, sai aka cire ta. Da aka cire ta, sai aka musanya ta da ta'un. Shi yasa ma da aka kawo ta'un, sai aka yi wa ta'un ɗin kasra domin ta yi nuni ga abin da aka share. Aka ce ya abati, ya babana. Shi ne asalin kalmar daga ya abi ne. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban, lallai ni na ga taurari guda 11, wa shamsa wal qamara, da rana da wata, ra'aituhum, na gansu baki ɗayansu, li sajidin, suna yi min sujjada. Wanda asali Mai jin Larabci in ya karanta wannan, abin da zai hararo, zai hararo cewa kamata ya ce ra'aituhum li sajidat, haka ya kamata a ce, domin sajidat kaga shine jam'i na gairu aqil, abin da ba mai rai irin na ɗan adam mai hankaltar abubuwa ba, domin taurari da rana da wata ai ba sa cikin ukala, ba sa cikin abubuwa waɗanda suke hankaltar abubuwa. Ina jin an fahimta, kamar yadda ɗan adam yake hankaltar abubuwa, ba ukala ba ne. To duk abin da kuma ba akil ba ne, kaga akan yi jam'in sa a ce sajidat, amma aka ce sajidin, wannan jami'i ne na akili, wato wanda yake hankalta. To me yasa ba a ce ra'aitu li sajidat ba, aka ce ra'aitu li sajidin? Suka ce dalilin da yasa aka kawo su aka yi jam'in su jam'i na abin da yake mai hankali, saboda aikin da aka jingina musu aiki ne na masu hankali, domin ai sujjada aikin masu hankali. To shi yasa tunda aka jingina musu yin sujjada, to shi yasa sai aka yi jam'in su ya zama jam'i ne na akili, aka kawo su jam'in muzakkarin salim, aka ce ra'aituhum li sajidi. Sannan kuma bayan haka fassarar su fassara ce ta ukala, domin su waɗannan taurarin guda 11 an fassara su da ‘yan uwan shi Yusuf guda 11. Sannan a shi watan an fassara shi da baban Annabi Yusuf. Haka kuma wato a ita ranar an fassara ta da mahaifiyar shi Annabi Yusuf. Kaga a zahirinsu taurari ne da kuma rana da wata, ma a hakikaninsu kuma waɗansu ake nufi daga cikin ukala. Wannan ma yasa aka kawo su aka ce ra'aytuhum li sajidin, kamar yadda kuma fassarar mafarkin za ta zo a ƙarshe, ko warafa abawaihi alal arshi wa karru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan kada hasana bi za akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga ash-shaytanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Kamar yadda za mu ji a ƙarshe ƙarshen surar yadda wannan abin da ya gani a mafarkin zai zo ya faru a gaske, shine wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin, shine ta'wilu ru'yaya min qablu kenan, fassarar mafarki na da na yi tun ina yaro. To Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wannan shine mafarkin da yayi, cewa inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yayi wannan mafarki kuma ya zo ya kissanta wannan mafarki ga mahaifinsa. Mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam. Shi Annabi Yusuf da manzo Allah ya kira shi da Alkarim, mai daraja, ya ce Ibnul Karim, dan mai daraja, domin shi ɗa ne na Yaqub, wanda Yaqub yana cikin manzanni na Allah. Shi kuma Yaqubu ɗa ne na Ishaq, wanda shi Ishaq manzo ne daga cikin manzannin Allah. Shi kuma Ishaq ɗa ne na Ibrahim, wanda shi kuma Ibrahim Khalilullahi ne, shine badaɗayin Allah, mukamin da duka a mutane mutum biyu suka samu daga manzon Allah sai shi Ibrahim. To shi yasa manzon Allah ya kira Annabi Yusuf da Alkarimu, Ibnul Karimi, Ibnul Karimi, Ibnul Karimi. Ya shi mai daraja babba kenan, dan babba, jikan babba, ta taɓa kunnen babba. To shine wato ya zo ya ba da labarin wannan mafarki nasa wa mahaifinsa cewa ga abin da ya gani. Sai mahaifinsa ya ce shi:
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
To wannan kissa kai tsaye ta fara da magana akan mafarki, kuma dama mafarin kissar shine labarin mafarki da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sau da yawa ɗan adam duk abin da zai faru a rayuwarsa akan nuna masa shi a cikin mafarki. Kana iya mafarki wanda ya ƙunshi rayuwarka gaba ɗaya, tun daga farkonta har ƙarshenta, da duk abubuwan da za su faru. Mafarki yana iya kunshe su. Shi yasa mafarki a cikin rayuwar ɗan adam shi ma wani fanni ne mai zaman kansa wanda yana da mahimmancinsa.
Shi yasa ma shari'a ta koya mana yadda ya kamata mu mu'amalanci mafarki. Kuma shari'a ta gaya mana cewa mafarki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cikin hadisai daban-daban ingantattu daga Abu Huraira da sauran sahabbai, cewa mafarki kala uku ne. Na farko, akwai mafarki wanda yake daga Allah, bishara ce Allah yake maka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a wasu hadisan daban, ya ce mafarki kaso ne daga kashi 70 na annabta. A wata riwayar ya ce mafarki kaso ne daga wato 40 na annabta. A raba annabta gida 40, to mafarki yana ɗaukar ɗaya. Ko a raba annabta gida 70, to mafarki kaso ɗaya ne daga cikinta. Annabta ba wahayi ta kunsa ba? To mafarki ma kamar a raba wahayi ne gida 70 sai a gutsura maka ɗaya, ko a raba wahayi ne gida 40 sai a gutsura ma, ya danganci wanda ya yi mafarkin, ƙarfin gaskiyarsa, to gwargwadon kasan da zai ɗauka cikin wahayi. To akwai mafarki wanda yake daga Allah, su ne arru'uyar saliha, kyawawan mafarkai. Kuma da Allah ta'ala ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya, su muminai suna da bishara da Allah yake musu a nan gidan duniya. Malamai sun fassara wannan bisharar da mafarki. Akwai mafarki wanda yake bishara ce Allah yake maka, wanda daga kayi shi sai ka kama sallah ta godiya ga Allah, domin bishara aka yi maka a cikin mafarkinka. Sannan kuma akwai wanda yake muƙabalantar wannan abu mai su mugun mafarki, wanda da zarar ka yi shi, to akwai abubuwan da ake buƙatar ka da su a shari'ance. Na farko dai, idan kana tsaka da bacci ne kai wannan mafarki, in so samu ne to kar ka koma bacci, ka tashi ka kama sallah, kana neman tsarin Allah subhanahu wataala, saboda barazanar da mafarkin yake ɗauke da ita. Ka yi sallah, ka yi addu'a Allah ya tsare ka daga wannan barazanar. Idan kuma ci gaba da baccin ka zaɓa, to ana son ka canja ɓari. In kana ɓarin dama ne kai mafarkin, to ka koma na hagu. In kana na hagu ne kai, ka koma dama. In kana rubda ciki ne, ka koma ɓarin ka na dama, sai ka ci gaba da bacci. Sannan kuma ka yi addu'a, ka tofa a ɓangaren ka na hagu, ka yi addu'a ka ce: "A'udhu billahi minash shaitani wa min sharri ma ra'aytuhu fi manami. A'udhu billahi minash shaitani wa min sharri ma ra'aytuhu fi manami." Ka faɗi wannan sau uku, ka tofa a ɓangaren ka na hagu, sai ka ci gaba da baccin nan. To insha Allah wannan mafarkin sharrin da ya kunsa ba zai tasiri a kanka ba. Sannan kuma na uku, ka ɓoye wannan labarin, kar ka faɗe shi, kar ka gaya wa kowa, ko mun kusancinsa da kai, masoyi ne, maƙiyi ne, kawai kai shiru da labarin, ka shiru da bakinka. Kaga wannan yana cikin kurakuran da da yawa suke, musamman mata. Mace tana mafarki, in ta tashi, inna lillahi, ta zauna, to shikenan, ai kaza kaza na gani, sai ta kama hikaito shi. Da yawa mata haka su da sun yi mummunan mafarki, in suka tashi, in an yi sa'a in mai salatin ce ta tashi tana salati ko wani zikiri, ko kuma sai ta kama labari, ai kaza da kaza na gani a cikin mafarki na. In kuma ba ma mai salatin bace ta tashi da ihu da kururuwa, to kuma daga nan shikenan sai ta ci gaba da bayani. In ba a yi sa'a ba ma ta tafi wajen wani boka, ta je ta ce mai gafan mafarkin da ta yi, ce tab, ai wannan ya an nemo kaza mai roɗi roɗi, saboda haka an yanka, sai an nemi a gumba, an daka gumba, an yi sadaka da ita, sai an yi kaza kaza, daga nan kuma sai a shiga surkulle. To shi mummunan mafarki wanda yake manzo Allah ya ce a ruwa su'u min ash-shaytan, mugun mafarki shedan ne. In ka ga mummunan mafarki irin wannan, sai ka ja bakin ka kai shiru, kar ka faɗa. Sannan na uku kuma akwai hadisun nafs, akwai mafarki wanda yake kawai abin da kake sakawa ne a zuciyarka, sai ka gan shi a cikin mafarki. Sau da yawa an ka kalli fina-finai da ake ce musu al'aflamul mur'iba, irin fina-finan nan na horo masu abun tsoro, to sai ka ga ka kwanta a mafarki ma kana mafarkai da suka shafi wannan, saboda abun ya riga ya tasiri a zuciyarka. Sau da yawa aka baka wasu labaru na ban tsoro, kuma musamman irin mata aka ba su irin wannan labarun, kuma ya zama da daddare aka ba su labarin, to sai mutum ya ta kallon wannan abu. Sau da yawa wani mummunan abu ya faru, kamar a abin da ya faru kwanakin baya akan wannan 'yan ta'adda, wannan su Umar ɗin 'yan ta'adda da suka kashe mata da 'ya'yanta.
To irin wannan yakan razana mata da yawa. Mata an suka kwanta ba su iya bacci. Wasu kuma da sun rintsa ido sun fara baccin, to wannan da zai zo musu, sai ta ga ita ma wani Umar din ya zo kanta. To kun ga wannan abin da ka sa shi ne a zuciyarka, sai kana kallon sa a cikin mafarki. Sau da yawa za ka yi tafiya, ka sa tafiyar ka kwallafa ta a zuciyarka, sai ka ga in ka kwanta ma wannan abin da ka kwallafa shi a ranka shi kake kallo. To haka mafarki ya kasu gida uku. Saboda haka mafarki, idan ka yi mafarki baka gane kansa ba, wannan mafarkin mafarki ne muhtamal, zai iya zama alheri ne kuma zai iya zama sharri ne, amma ka ji a zuciyarka kana buƙatar ka san fassarar wannan mafarkin, to kar ka je ka hikaito ma kowa wannan mafarkin illa ala alimin nasih, ka samu malami masani kuma mai nasiha, sai ya karanta masa. Kuskure ne mafarki da baka san hakikaninsa ba ka je ka samu wani wanda ba ma'abaucin ilimi ko nasiha ba, ka je ka hikaito masa. Idan ma'abaucin nasiha ne, ko da ba da ilimin mafarki, zai maka nasiha, zai gaya maka kalmomi da za su kwantar maka da hankali. In kuma ma'abaucin ilimi ne, zai ma maka bayanin mafarkin a ilmance. Amma in ka je ka samu wani ɗan taratsi ko ɗan dagaji wanda shi bai san kan abu ba, to shikenan sai ya je ya maka wata mummunar fassara. Kuma kamar yadda ya zo cikin hadisi, a ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar, hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Shi mafarki yana daure da kafar wani tsuntsu matsawar ba a fassara shi ba. Wato yadda kaga tsuntsu kafarsa ai ba ta da tabbas, yanzu yana kan reshen nan, an jima ya tsallaka ya koma kan wancan reshen, bai da matabbaci guda ɗaya. Haka tsuntsu yake ko haka kafar tsuntsu take ko yanzu tana can, an jima tana can. To haka shi ma mafarkin bai da tabbaci matuƙar ba a fassara shi ba. Abinda ka gani wato yake muhtamal, wannan abin zai iya yiwuwa ko da mara kyau din ne, ta yiwu ya iya kasancewa, to bai da tabbas matuƙar ba a fassara shi ba. Amma fa idan aka fassara shi kuma, to sai ya faru kamar yadda aka fassara shi. Ina jin kun fahimta. To shi yasa ma in ka ji tsoro wannan mafarkin a zatanka mafi rinjaye kana ganin matsala ne, to yi shiru da bakinka, kar ka faɗa wa kowa. In kuma ka ji cewa lallai hankalinka bai kwanta ba, kana buƙatar ka ji fassararsa, to ka samu alim nasih, malami mai nasiha, sai ka karanto masa. To akalla zai san yadda zai ya san yadda ake ta'amuli da mafarki, yadda ake ta'amuli, domin fassarar mafarki wani fanni ne shi ma na ilimi wanda yana da ma'abautansa. To shi yasa ake son ka nemi waɗanda suke ma'abautansa. Shi yasa man ka samu mutum in dai nasa ne, ka karanto masa, in ya san bai sani ba, zai ce maka to kyau da ka je ka samu wani, ka tuntube shi, ka masa bayanin wannan mafarkin naka. To kaga ka samu nasa kenan, ko ba kuma ya maka nasiha. Amma in ka samu ɗan kankan ba shi bai san abu ba, sai ya je maka wata muguwar fassara. Sannan kuma shi mafarki abu ne wanda yake da a sarkakiya, ta yi yiwuwa mutum biyu su fassara maka mafarki, duka fassarar guda ce, amma kuma wannan sai ya baka da yanayin da zai kwantar maka da hankali, wannan kuma ya gaya maka a yanayin da zai tayar maka da hankali. Kamar yadda ake labarin a Sufyanu Sauri, wani ya yi mafarki, ya je ya samu wani malami, abin nan kai, abin nan Muhammad bin Sirin. Wani ya yi mafarki, ya je ya samu wani malami masu fassara ci da ƙarfi ko kuma wanda ba su da hikimomi. Ya yi mafarkin haƙwaransa sun zube, sai je ya same shi, shi ya yi mafarkin haƙwaransa sun zube, ya ce to kana cikin matsala. Fassarar mafarkin ka ɗin nan shine ‘ya'yanka duk za su mutu. Sai hankalin zai tashi, ya gagara zaune, ya gagara tsaye, ya dinga tunani yana rama. Sai kuma aka ba shawara ya je ya gaya wa Muhammadu bin Sirin wannan mafarkin. Ya je ya samu Muhammadu bin Sirin, ya ce gafa mafarkin da ya yi. Ya gaya masa, sai ya ce to alhamdulillah, wannan mafarki naka bishara ce Allah yake maka cewa rayuwarka za ta yi tsawo, duk ‘ya'yanka za su mutu su barka. Shi ne abin da mafarkin ka ke nuna. To me bambancin wannan da wancan? Kalmomin da aka yi amfani da su. Shi wannan Na farko ya ce mai duk 'ya'yanka za su mutu, kuma hakan ne. Shi kuma wannan nabi yana nuna rayuwarka za ta yi tsawo, duk 'ya'yanka sai sun kare sun barka. Kaga wani ai bishara ce. Allah ya tsawaita ranka ya zama 'ya'yanka da suke jiran ka mutu su gaje ka duk sun mutu a gabanka. Kaga rayuwa ta yi tsawo, ta yi kyau. Ina jin kun fahimta. Kaga duka abu ɗaya ne, amma yadda aka isar masa. To shi yasa ake son mutum ya samu nasi, ko musamman mafarkin ya zama yana da fuska biyu, to san ake kai taka tsantsa, domin yadda aka fassara nan fa haka zai faru. Kuma kisar Annabi Yusuf ma ta nuna haka, ta nuna cewa a ru'ya ala rajuli tahir, domin ga mutane biyu sun yi mafarki, sun zo sun gaya masa, kamar yadda zamu ji a cikin kisar ko qala aduma inni arani a'siru khamran wa qala al-akhar inni arani amilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Da yazo fassara me yace? Yace wannan kai ga naka, zaka fita daga kurkuku, zaka koma kan aikinka, kai kuma wannan za a yanke maka hukuncin kisa. Kuma shi wanda aka ce mai za a yanke mai hukuncin kisa ya dawo zai canja magana cewa a ai mafarkin ba haka yake ce, ai qudiyal amru allazi fihi tastafti, ai magana ta riga ta kai. Kawai da wani yace ya yi mafarki ya gaishe akan doki, ya kora gumi ne ya faɗo ko aka ce to so za ka mutu, yace sai na makale. Ka san sau da yawa mutum zai iya mafarki mai fuska biyu, za fasara ko sai da ya canja isar mafarki ko ba zai canji ba. Sau da yawa za ka ga wani abu a mafarki zahirinsa zai tayar ma da hankali, amma aka zo aka fassara shi kuma sai ka ga ba abin da kake. Akwai wata mata da ta bugo min waya daga Abuja, take gaya min mafarkin da ta hankalinta ya tashi sosai, hankalinta ya tashi abin da ta gani a cikin mafarkin nata. To amma da na fassara mata kuma sai hankalinta ya kwanta, cewa ai wannan abin da ta gani ga abin da yake nuna, kaza da kaza da kaza ne mafarkinta yake nuni gare shi, abu kaza zai faru da ita, abu kaza zai faru da ita. Wanda a zahirin mafarkin za ta ga cewa kamar wata matsala ce, amma a hakikan kuma yadda fassarar mafarki take zai zama alheri. Sannan wani lokaci kuma shi mafarki yana da alaƙa da waye. Yanzu budurwa tana iya mafarki, mata aure ce mafarki, irin abin da mafarkin ya kunsa guda ne, amma fassararsa idan budurwa ne kaza ne, idan mata aure ne kuma kaza ne. Saurayi wanda bai da aure da mai aure suna iya mafarki iri ɗaya, a ce idan mai aure ne ya wannan mafarkin kaza ne, idan kuma saurayi ne wanda ba yi da aure ya yi to ga fassararsa, kowanne fassarar nasa daban. Haka mutane biyu suna iya mafarki, idan mutumin kirki ne ya yi mafarkin kaza ne, idan kuma shaidani ne ya yi shi kuma kaza ne. Yasa mutane biyu sun yi mafarkin duka suna kiran sallah, suka zo suka samu malami guda suka gaya masa, wannan da ya yi mafarki yana kiran sallah, ya ce wa malam, na yi mafarkin na gani ina ladanci. Ce to alhamdulillah, za ka je hajji, kana cikin masu hajjin wannan shekara. Ya alhamdulillah. Kuma shi kenan sai ga sunansa ya fito cikin mahajjata. Shi kuma wannan ya mafarki yana kiran sallah, ya zo gaya wa malam, ya ce to sai a ta neman tsarin Allah, za ka yi sata, za a yanke maka. Kuma kowanne da aya ya dogara. An gane wannan aka fassara masa shi da wa'azzin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amin. Kaga maganar azan ne, kiran sallah. Shi kuma wannan aka fassara masa da shi summa azzana mu'azzinun ayyatu al'iru innakum lasariqun. Kowanne da Qur'ani aka fassara masa, amma wannan an dubi salihi ne, mutumin kirki, shi kuma wannan dama shedani ne. Saboda haka ko aka fassara masa da shi. Ina jin kun bayyana. To wasu da yawa kuma fassara da mafarki dama tana da alaka da wayayi mafarkin, sai an yi tambaya an ji cewa to shi wannan yana da ɗa ko bai da ɗa, tana da yaro ko ba ta da yaro, tana da miji ko ba ta da miji, ta balaga ko bata balaga ba. Sau da yawa duk mafarki yana da alaka da waɗannan abubuwa. Sannan shi ya sulukin sai kiyaye natsuwarsa take. Sau da yawa mafarki kamar fatawa ne. To shi yasa dai ala kulli halin ake son mutum ya samu alim nasi, alim nasi, wato ya samu masani mai nasiha, sai ka karanta masa ga abin da ka gani. In kuma ka rinjaye cewa wannan abin da ka gani ba mai kyau bane, to yi shiru, yi shiru da bakinka. To shi yasa idan mutum ya bibiyi kisoshin mafarki zai ga akwai abubuwa da yawa Waɗanda suke faruwa da mutum, wanda galibi sai an nuna masa a cikin mafarkinsa, sannan kuma sai abin ya zo ya faru a zahiri. To saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam da ya wannan mafarki, ya zo ya samu mahaifinsa ya gaya masa. Kala ya bunai, sai mahaifin Annabi Yusuf ya ce da ɗansa: ya bunai, ya kai wannan ƙaramin ɗana, wala taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kar ka labarta wannan mafarki naka ala ikhwatika, wa ƴan uwanka, fa yakidu laka kaida, sai su kulla maka kaidi a sanadin jin labarin wannan mafarki naka. Wannan fa'un ɗin fa'un ce sababiya, wanda dama gashi an gabace ta da hani. La taqsusu ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, kar ka labarta wannan mafarkin naka wa ƴan uwanka, a sanadin haka sai su kulla maka kaidi. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, lalle shaytan aduwwun mubin, makiyi ne mai bayyana kiyayyarsa a fili, lil insan, ga mutum. So da haka shaytan zai iya tasiri a kansu, santsin hasada ya kwashe su, shaytan ya ziga su su yi ƙoƙarin kulla maka kaidi. Da haka ka rufe wannan labarin naka, kar su sani. Wanda yake nuna kenan idan ka hango wani alheri da bai tabbata ba, yana daga cikin ladabi shine ka yi ƙoƙarin rufe wannan labarin don kada ya shiga kunnuwan mahassada su yi ƙoƙarin ɓata abu. Ka hango wata nasara, to lulluɓe ta. An maka wata bishara wanda abin bai riga ya tabbata ba, to yi ƙoƙari ka rufe shi. Shi yasa ya zo cikin hadisi ma aka ce ista'inu ala hawaijikum ko ala qada'i hawaijikum bil kitmani wad du'a. Ku riƙa neman cin nasarar biyan bukatunku wajen rufe labarin da kuma yin addu'a. Ka rufe abin, ka yi addu'a. Saboda wani yanzu da ya hango ga can nasarar taka, sai hasada ta kwashe shi, sai ya je ta kulla tubu da munafurci. Musamman ma a yanzu da hasada ta riga ta yi galaba akan mafi yawan mutane. Galibin mutane ba su iya mallakar kansu daga hasada. Kar ka zama mai zafin kai ka ce a haba, ai mun riga mun san Allah ne mai yi, mutum ƙarya ke bai san so haka ba, abin da za mu rufe. A kai ka kai annabawa sanin Allah ne? Riko da sababi baya cin karo da tawakkali. Riko da sababi, saboda haka ba laifi ba ne wato ka yi ƙoƙarin kaucewa makircin mahassada da masu kaidi. Wannan daidai ne ka yi taka tsantsan da lamarinsu, abin da bai kamata su sani ba ka yi ƙoƙarin rufe musu. Ina jin kun fahimta. Sannan kuma zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi. Muhassada ga mai rabo taki ce. Su mahassadan ba su iya su canja abin daga yadda Allah ya hukunta. Shi wannan layinsa daban, shi kuma wannan layin ka yi taka tsantsan shi ma fanninsa daban. Ina jin kun fahimta. Saboda haka dan kar mutum ya zama mai zafin kai da wauta, ya ce a kaza kaza kaza, ai mai ai duk abin da Allah ya riga ya kaddara ba wanda zai iya canja, da haka mu ba wanda za mu rufe masa, ba wanda za mu yi kaza kaza. Akwai irin masu wannan zafin kan. A ana son ka zama mai hikima, ana son ka zama mai taka tsantsan. Taka tsantsan da sharrin mahassada shari'a, yin taka tsantsan, yin hankali da makirai da masu kaidi, wannan shari'a ce, koyarwa ce ta Alkur'ani, koyarwa ce ta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi wanda shine a'lamul khalqi billah, shi ku kowa sanin Allah, idan zai fita yaki gabar zai sai ce yamma zai, yamma zai sai ce gabar zai. Saboda haka mahassada da makirai sun runtuma sun yi gabar a guje, sun je suna kulle kulle, sai a ji shi yayi yamma. To kai kaka annabi sanin Allah? To in annabi zai yi wannan, ina ga wani kuma? Kaga ashe wannan abin da ake so mutum ya fahimta ke. Ba hujja ba ne wani wai saboda yana da tawakkali sai ya kwanciyar sa masallaci, ya yi shago ci a mu ai mun dogara da Allah. Ina maganar ofis? A mu mun dogara da Allah. Ai law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Yace ba zai riko da sababi ba. Yanzu wannan wawa ne ko mai wayo? Ya fahimci tawakkali ko kuma tawakkuli yake? To haka shi wannan duk babu riko ne da sababi. Tawakkalinka baya nuna ka zauna a gidanka. Tawakkalinka baya nuna ka zauna a masallaci ka ki fita kasuwa, ka ki fita nema. A tawakkali daban, wannan gangancin daban. To haka wato dogaro da Allah baya kore riko da sababi.
Saboda haka taka tsantsan da maƙiya da mahassada baya nuna rashin tawakkali ko ƙarancin tawakkali, kowanne layin sa daban. Saboda haka annabi Yaqub ya gaya ma ɗansa Annabi Yusuf, ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. To an nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya nan da makaranta ne, Allah ya ba mu lada, Allah ya kuskure Allah ya fi.
Amin. Allah ya saka mana da alkhairi. Mai tambaya na farko ta ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Tambaya ta shine, na gama yin jinin al'ada, bayan nan kuma sai wani ruwa brown yake fita tsawon kwana 3, ya matsayin ibada na yake?
Eh, baki gama ba ki. Shi wannan yana da al'ada, hukuncin sa na al'ada. In bayan an gama al'ada ne kuma sai ake ganin sa, to wannan ba zai tasiri ba, za a ci gaba da ibada. Amma duk wacce al'adarta da ta zo ƙarshe sai ta ci gaba da kallon ruwa brown, to al'adarta ba ta ɗauke ba. Haka za ta ci gaba da barin ibada har sai wannan ya ɗauke. Idan ta ga alƙasatul bayda, wannan farin ruwan, ko kuma ta ga jufuf, wato gabanta ya bushe ba abin da yake zuwa, to shikenan al'ada ta ɗauke. To bayan kwana ɗaya ko biyu kuma sai ta ci gaba da kallon brown ruwa, to wannan kare tsaye da ita, ta ci gaba da ibada. Ina jin kun fahimta. Na gane maganar dai shine, shi wannan ruwan brown idan yana haɗe da al'ada, ya zo a ƙarshen al'ada, to hukuncin sa hukuncin al'ada. Amma in al'ada ta ɗauke daga baya ya zo, to wannan ba al'ada. Allah ya samu dace.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, na yi mafarki na mutu, har sai da aka binne ni sannan na farka, hankali na ya tashi, sai na samu limamin unguwarmu na sanar da shi, sai ya ce da ni ko dai ana mun bishara na gyara ɗabi'una. To malam, ya matsayin abin yake? Taimaka mu.
Ya gaya maka gaskiya, in ji mafarkin mutuwa halaka ce, an nuna cewa dai ka yi sha'anin ka sai a hankali. Kana buƙatar ka yi ka gyaggyara. Duk wanda ya yi mafarkin ya mutu, to ya tuhumi ɗabi'unsa, tuhumi ayyukansa, tuhumi kansa. In ya tuhumi kansa, insha Allah zai samu cewa akwai gyare-gyare da yawa cikin lamarinsa. Shi ne kawai abin da ake maka ishara, kana buƙatar ka gyaggyara, ka gyara maganganunka, ka gyara ayyukanka, don duk wanda zai na mafarkin ya ga ya mutu, to za ka samu ya yi dumu-dumu cikin ayyukan sabo.
Amma har an binne shi.
Ya tabbacin ya halaka ne, ya halaka gaba ɗaya. Yasa wannan akwai buƙatar ya yi ƙoƙari maza ya tuba ya gyara ayyukansa. Allah ya ba mu ikon tuba, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Amma shi kamar yadda muka ce, mafarki dama shi baya nuna zahirinsa. Wani dan kayan mafarkin wai ka mutu, ko ma mafarkin kai bayan ka mutu ma har alkiyama ta tsaya, duk wannan ba wai nuna cewa yake za ka mutu ba. Iyaka abin da yake nunawa ne kai ɗin nan ka yi dumu-dumu cikin kurakurai da ayyukan sabo. Akwai buƙatar ka tsaya ka binciki kanka a hankali, ka gyaggyara, ka tuba, ka gyara ayyukanka.
Sai masu buƙatar addu'o'i, cikinsu akwai wacce ta aiko 1,000 a sa a gidauniyar marayu a mata addu'a, tana fama da ciwon kafa yana hana ta bacci. Allah ya yi mata.
Amin. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amsa mana addu'o'in mu, ya biya mana bukatun mu, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala ya yaye mana dukkan damuwoyinmu. Muna roƙonsa ya biya mana dukkan bukatunmu subhanahu wata'ala. Muna roƙonsa ya zaunar da mu lafiya a garuruwanmu da ƙasarmu. Muna roƙonsa ya haɗa kan al'ummar musulmi. Muna roƙonsa ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare kafirci da kafirai. Fitinar da take faruwa wata kunno kai a duniyar musulunci, muna roƙon Allah ya yayyafa mata ruwa. Muna roƙon Allah ya amintar da musulmi a duk inda suke. Allah madaukakin sarki ya kawar da rigingimun da suke tsakaninsu, ya haɗa kawunansu ƙarƙashin gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Muna roƙonsa ya tsare mana mutuncinmu da lafiyarmu. Waɗanda suke fama da Jinyace-jinyace na gida da na asibiti, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Muna roƙon sai ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran masoyanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sada mu da su a cikin rahamarsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.